Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa inda za a yi debate, wato za a yi muƙabala tsakanin Adam Ashaka da kuma wato Pastor Abdul Almasihu. Pastor Abdul Masihu kenan da Adam Ashaka ranar Lahadi. To, ku saurari jiran abin da zai kasance. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanu.
So alhamdulillah, gani da Pastor Abdullahi Masihu, sannan kuma muna nan muna ta shirye-shirye in Allah ya yarda akan in ce debate ko kuma in ce muƙabala da za mu ɗanyi a garin Bungum ranar Ladi insha Allahu. Sannan kuma za mu yi kira ga Musulmai da 'yan uwanmu Kirista, banda hayaniya, banda tashin hankali. Wannan za mu yi ne saboda a fahimci gaskiya, Musulmai su yi tambaya ga abin da ya shige musu duhu a cikin Bible, sannan Kirista ma zai iya tambaya ga abin da ya shige musu duhu a cikin Alkur'ani. Sannan kuma wannan za mu yi shi ne a cikin lumana, babu wani hayaniya insha Allahu. Sunana Adamu Ashaka. So ban san ko Pastor Masu zai ce wani abu ba.
Godiya ga Allah domin wannan lokaci da dama da Ubangiji Allah ya kaddara mu kasance a cikinta. Ni ne mai suna Evangelist kamar yadda ya faɗa, kuma ya yi buƙata game da mu zo mu zauna mu zama fahimta. Kuma na tabbatar masa cewa idan Allah ya kai mu ranar Sunday din za mu yi, sai dai a ka'idar da'awa namu mukan yi shi da dalilai da hujjoji, kuma ba na faɗa ba. Domin idan dai har ya zamana akwai faɗa ko kuma akwai wanda zai ƙirƙiro wani gaba, domin abu ne ta addini. Wani ba zai tayar da damuwansa ba sai in issue ta addini ta shiga ciki. Amma idan dai za a yi ta akan ainihin tauhidi ne, kowa ya fahimci ga inda matsayin Krista ya tsaya, ga inda matsayin Musulmi ya zauna, kuma a fahimci juna. Manzo Bulus ya yi da'awa, kuma a da'awa da ya yi debate da Yahudawa, ya yi debate da Farisiyawa. So haka wa yau ba za a daina yin shi ba, amma abin da ake buƙata shine a yi shi a matsayin fahimta ce ta addini, ba fahimta ce ta tilastawa ba. Addinin Kiristanci ta yarda cewa za ka iya fita kuma ka je ka tsira lafiya. Bari in Musulunci ma ta yarda da hakan, ta yarda da hakan a matsayin cewa Allah da yake shugabancin duniya gaba ɗaya yana da ikon yau ya bayyana maka a wahayi kuma ya ja ka addinin da kake so ya yi. To wannan shine takaitaccen abin da nake so, amma za mu bi process kamar yadda tsari ta koyar, wanda za mu tattauna da fahimta mu kuma fahimci juna da kyau. Abin da nake roƙo shine Ubangiji bari ya shiga cikin al'amarin duka, domin babu wai a'a ni ne na yi winning ko kuma ni ne, no. Akwai masana wanda in ana maganar tauhidin koyarwa namu kawai karanta muka yi, akwai wanda su wahayin suka gani, kuma ga irin zama da suka yi, ga irin tafiya da suka yi. So wannan shine takaitaccen abin da ni nake da shi.
So alhamdulillah, kun ji dai bayanin da Evangelist ya mana. So duk wanda za mu zo za mu faɗi rana, kuma za mu yi gayyata a garin Bungum insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Da fatan dai kun ji dukkan su biyu daga bakinsu. To fatanmu Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha, za mu ɗaura muku ranar da